Shi ya ka dawo.
Eh. Yawwa. Kai, 'yan mata.
Cire takalmin ko?
Kai, namijin duniya.
To, cire takalmin.
Sannu da zuwa. Yawa. Ba rigima.
Barka da asuba.
Ina gajiya.
An sallah lafiya.
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah. Ah, namijin duniya. Ke gaisuwa ba ko? Ba kin je idi ko? To ai lafiya da lafiya.
A Baffa, ina inna? Tana ciki?
Inna taka yau dai wannan sallah kuma sai ta zo da matsala. Tana tashi jikinta yayi nauyi, ba ta da lafiya. Na ce to ba kya zauna a gida ba. In mutum ya sami irin wannan sai ya je asibiti. To shi ya sallah shi, amma dai a je asibiti, in an je an duba ta kuma sai ta dawo ta fita.
Wani asibitin ne?
Wannan ko cewa ne dai dama ko na kusan ko wacce na nesa ta je duk ɗaya ne. Ka ji irin ta. Ko ka baro gida, ban da fitina ki ka baro gida baka ce zaki ban zaki shiga ba, sai kuma to kuma da a titi kuma ko a irin kuma ya zaki kenan.
Ai da yake daga gidan tun da muka tashi muka tafi masallacin idin, kuma da muka dawo ka san ga gosulo, ba inda muka zarto dai nan muka fara zuwa gaskiya.
Matsa ke koya akai, matsa ke yi? To ai ban ɗakin namu ne sai dai kawai. To kin ga shiga ban ɗakin. Idan kika tura ƙofa ba shiga ciki zaki ba, kar ki matsa ciki, daga baki bakin ƙofar kin tura ƙyauren sai ki zo sai ki yawwa. Je ki. Ai shi sa ake.
Amma ai Baffa, da na san asibitin da ta je ɗin, ai kaga da na je na.
Ai abin da yasa in aka jima, in dai ba in aka jima neman na ga shiru ɗin, to sai in bi baya. Amma dai yanzu ka san layi ake. A dai ban da sai an ga idan
Ya haka?
Wata mata na gani.
Mata? Kamar ya?
Kika gani ke dai kai. Amma bara a kar ka shiga. Ai.
Wai kada barayi su shigo ba.
Ai inna taka ce a ciki. To. Eh, ai akwai bayani sai sa saboda. Eh, ku je ku shiga.
Kin ci gidanku. Inna ce biki gane ba. Ku je ku je gaishe ta. Ku shiga ku je ku gaishe ta. Ku je ku je ku gaishe ta. Ku je ku gaishe ta gaba ɗaya. Ku shiga. Ku je.
Abin da ya faru.
Bai haka haka?
Eh, wato akwai bayani. Abin da ya faru shine sallah dai alhamdulillah mun tashi lami lafiya. To amma larura ta duniya ita ta same mu. Muna jin dama motsinku. Ta ce to ka san dai abin da zan ba yaran nan babu shi ko na sayan alawa. Ta ce zan ɓoye kaina a banɗaki. Ta ce to ni ma na goyi bayan haka, tunda rayuwa yaro zo iri ina kallon ka ya saba, wani lokaci ya zo a bashi ɗan abin sayan alawa, yanzu kuma sallah guda a ce ba a samu komai an ba yaro, haka ba daɗi.
Amma Baffa, da Allah a gafarce ni.
A ba komai.
Ina ganin mu ai ba na haka ba ne Baffa, kuma ko ma babu alaƙa.
Eh, haka ne.
Addinin Musulunci bai tanadi haka ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Ina ganin ai babban abu ne na godiya ga Ubangiji da Allah ya ba mu iko muka yi ibadan nan ta azumi.
Alhamdulillah.
Muka cika shi kuma har muka ga ranar Idi.
Alhamdulillah.
Ina ganin bai kamata mu riƙa tunanin wai sai an ɗauki wani abu an ba wa mutum sannan shine aka yi zumunci ba.
Eh, haka ne. Eh, a gaskiya haka ne.
In aka daka wai ta yaro za a bashi wani abu, in yaro ya saba da cewar wai idan ya zo guri sai an ɗauki wani abu an bashi, ina ganin wannan wata matsala ce sabuwa.
Haka ne.
Zai gina a zuciyar yaron ya ji cewar duk inda ya je ya kamata a bashi.
Haka ne.
Saboda haka duk da ya je gurin da ba su da shi, in ba su bashi ba, sai ya riƙa kallon sa a matsayin wanda ba sa son sa.
Haka ne, gaskiya ne.
To ina ganin kamar aka yi haka su kansu yaran ai abin ba zai yi daɗi ba gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya haka ne. Wannan gwada haka take.
Eh, amma a gafarce ni fa idan an ji ba daɗi gaskiya dai.
Ai, Allah sauke, ba komai wallahi.
To Allah ya kyauta. Ai mu je mu gaishe ta ko?
Bismillah. Ah, kun ganta ko?
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.